Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 69. Safiya ta bi AJ da ya wuce su da kallo baki buɗe, can ta kalli Kalisa ta yi ƙasa da murya ta ce, "Shi kuma wannan fa, har da shi kuka dawo dama?" Sai kuma ta fara kalle-kalle inda za ta hango housemate shi kuma. Ganin bata ga alamar sa ba ta ce, "Ina housemate ɗin?" Kalisa ta kasa ce mata komai, tana kallon ta. Lokaci ɗaya hawaye suka cika idanta. Da mamaki sosai Safiya ta ce, "Kuka kuma? Me ya faru? Me yake faruwa ne?" Kalisa ta rungume ta, hawaye masu zafi na zubowa a idanta. Ta fara shishsheka kuka. Safiya kasa magana ta yi, ta ma rasa ta ina za ta fara magana. Don duk zurfin tunaninta ba ta kawo dalilin kukan Kalisa da aranta ba a wannan lokacin. Ta ɗauko kanta tana kallon ta ce, "Gaya min, me yake faruwa mana? Please Kalisa. Ina housemate ɗin? Ko dai ba auren bane tukunna? Amma ke kika ce min an ɗaura da muka yi chatting da ke. Da na ga baki a online tun daga lokacin, ni chatting da Aunty Farida ta ce min ai an kai ki Bauchi." Kalisa ta fara goge hawayen da yake tsaya mata. Ganin ba magana za ta yi ba kawai Safiya ta kama hannunta suka bar wajen. Suna tafiya a hankali, cikin sanyin murya Kalisa ta ce, "Sophie, ba housemate ne mijina ba." Safiya ta tsaya ta juya tana kallon Kalisa da sauri, babu ko kiftawa ta ce, "Ban fahimta ba." Kalisa ta soke idan ta, wasu hawayen na sauka a idanta. Da kyar ta ce, "Eh, ba shi ba ne." Safiya da ta shiga rudani ta ce, "To waye mijin naki? Dan Allah ki gaya min, Kalisa." Kalisa ta kasa cewa komai, hawaye sai kai kawo yake yi a idanta. Ta ki dago kanta. A hankali Safiya da ke gwalo ido ta ce, "AJ?" Kalisa ta ɗaga idanuwanta ta kalle ta, da hawaye suna ci gaba da zuba akan kuncinta. Ta gyaɗa mata kai, tana ƙoƙarin kar ta fashe da kuka. Kallon ta kawai Safiya take babu ko kiftawa. Kana ganin ta kasan ba ƙaramin girgiza ta yi ba inda take tsaye, kamar wacce ruwa ya cinye ta. Suna tsaye nan har kusan minti 3, babu wanda ya ce komai cikin su. Safiya kallon ta kawai take yi kamar gunki, don ko ƙoƙarin motsi ba ta yi. Ita ko Kalisa sai share hawayen da yake tsaya mata kawai take yi. Daga ƙarshe Safiya ta kama hannunta a hankali, suka ci gaba da tafiya a hankali. Kana ganin Safiya ka san ta shiga rudani sosai. Kasa magana ta yi ma a lokacin. Tsaye suka sami AJ jikin mota da zai kai su gida. Ya rungume hannu, fuskarsa babu yabo babu fallasa, alamun su yake jira. Direba ɗin da ya zo ɗaukar su har ya gama saka gaba ɗaya jakunkunansa a cikin mota. Safiya na kallon sa cikin nutsuwa ta ce, "Ina yini, ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta juya ta kalli Kalisa da idanuwanta har sun yi jajir saboda kuka. Tana ɗan murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ƙawata, zan koma can gidan ɗauko abincin da na girka. Zan kira ki ki gaya min inda zan kawo miki." Kai kawai Kalisa ta gyaɗa mata. Safiya ta kalli AJ ta ce, "To sai an jima. Zan je in ɗauko mata abinci a gidanmu." Ba tare da AJ ya kalle ta bai ce, "Okay, ki shiga mota ki ga wa direba address." Daga haka ya zaga ya shiga front seat. Safiya ta ɗan yi jim, can kuma dai ta buɗe bayan motar. Sai da Kalisa ta fara shiga sannan ita ma ta shiga ta kulle motar. A haka suka bai airport ɗin. Daidai gidan su Safiya direban yi parking. Bayan ta nuna masa, sannan ta kalli Kalisa ta ce, "Ina zuwa." Buɗe motar ta yi ta sauka ta nufi apartment ɗinsu. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga ta fito da warmers ɗin abinci biyu. Kalisa ta buɗe mata ƙofar motar ta amshi warmers ɗin. Ta ajiye su tana kallon Safiya a hankali ta ce, "To ki shigo." Safiya ta ɗan ƙirƙiri murmushi bayan ta saci kallon AJ ta gefen ido. Ta ce, "A'a, ki dai je gida ki huta. Ko gobe sai in zo insha Allah." Nan da nan hawaye cika idon Kalisa, tana kallon ta cike da magiya alamar ta shigo motar. Shi dai AJ ko kallon su bai yi ba. Safiya ta sauke ɓoyayya ajiyar zuciya ganin hawayen idon Kalisa. Ta ƙarasa ta kallon AJ, sai kuma ta zaga ta ɗaya side ɗin motar. Ta buɗe ta shiga ta kulle, sannan direba ya ja motar suka bar unguwar. Wajen ƙarfe 5 suka isa gidan su AJ. Bayan direba ya yi parking a parking lot, AJ ya buɗe motar ya nufi entrance ɗin gidan. Safiya ta bisa da kallo, sai kuma ta taɓe baki tana gyaɗa kai. Murya can ƙasa ta ce, "Tab dijan." Buɗe motar ta sauka riƙe da warmer ɗaya na abinci. Kalisa da ma ta sauka tana riƙe da handbag ɗinta da ɗayan warmer ɗin. A haka suka nufi cikin gidan, direba na biye da su da traveling boxes ɗinsu. Suna shiga babban falon suka tarar babu kowa a ciki, amma ko ina sai ƙyalli yake, ga wanda daɗin ƙamshi da falon ke yi. Safiya ta zauna kan kujera tana kallon Khalisat, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Khalisat, ta yaya kika yadda da haka? Menene ya faru har haka ta kasance? Dama ana juya aure haka bagatatan? Ban musu geje ɗin ya ce yayi kenan? Ko me ya janyo haka? Cewa yana son ki shi ma, shine je ya haƙura? To ni bakin ya iya buɗewa ya faɗa haka. Bai ji kunya ba? Budurwar ɗan uwansa fa, abin ma bai yi tsari ba. Ke da wani ido kike kallon je yanzu? Shikenan wannan ne makomar azababbiyar soyayya da kuka yi ke da je ɗin kenan? Yanzu haka komai zai ƙare? Ko dai kuskure aka yi gun ɗaurin auren aka ɗaura da shi cikin rashin sani? Sai kawai aka ce ai haƙuri a je a haka tunda aure ya ɗauru.
Dan Allah ni da ke fahimtar da ni, wallahi kaina bai taɓa kullewa irin yau ba. Gaba ɗaya na shiga ruɗani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalisa da ta sunkuyar da kanta duk tana jin abubuwan da Safiya take ta cewa. Ta shiru, hawaye yana zuba a idanta. Safiya ta kalli sama da sauri jin motsin takun tafiya. Ganin AJ ne ke saukowa downstairs, yana isuwa cikin falon ya kalli Kalisa ta ce, "Ai kin san ɗakin da yake zama a gidan nan ko? So zaki iya zama a ciki." Yana faɗin haka yana hanyar da za ta kai shi kicin. Safiya ta bisa da wani kallo, can da taɓe baki ta miƙe ta ɗau abincin Khalisat. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Tashi mu je ki bani amsar tambayoyina. Ta yake ka yadda da auren nan?" Daga haka ta kama hannun Khalisat da ke goge hawayen da yake zuba a idanta. Suka wuce sama zuwa bedroom ɗin da take zama idan tana gidan. Suna shiga ɗakin wanda shi ma sai sheƙi yake yi. Khalisat ta ajiye handbag ɗinta kan gado cikin sanyin murya ta ce, "Wanka zan yi Sofi, na gaji sosai." Safiya ta ce, "To je ki, bari in shigo miki da sauran kayanki. Amma wanne ne akwatinki kan taɓo kaina masifa?" A hankali Kalisa ta ce, "Duk nawa ne kayan." Safiya ta ce, "Ato." Sannan ta fita daga ɗakin. Kalisa ta cire kayanta ta shiga ban ɗaki. Ko da ta yi wanka ta fito, har Safiya ta ciro mata kaya marasa nauyi a tsadaddan akwatin lefanta da kayan shafawarta. Kalisa ta gama shiryawa sannan ta kwanta a gefen gado tana kallon abincin da Safiya ta zuba mata. Safiya ta ce, "To ki sallah mana sai ki ci abincin kafin ki kwanta." Kalisa ta girgiza mata kai ta ce, "Ba na sallah." Sai kuma ta sauko daga kan gadon ta zauna akan lallausan milk carpet ɗin falon. Ta jawo plate ɗin abincin da Safiya ta ɗiban mata. A hankali ta fara ci. Ko da ta ci, sake komawa ta kwanta. Ganin gaba ɗaya a gajiye take. Sai Safiya bata buƙaci amsar tambayoyin da ta tila mata ba ɗazu, ta ƙyale ta kawai. Bayan wasu 'yan mintuna bacci ya ɗauke Khalisat. A hankali Khalisat ta buɗe idon da ta fara kalle-kallen ɗakin da take ciki. Ita kaɗai ce a ɗakin, bata ga Safiya ba. Wuta mara haske sosai ne kunna a ɗakin, wanda hakan ya saka ta gane cewa duhu ya yi. Ta jawo handbag ɗinta a hankali ta ciro wayar ta dan ganin ƙarfe nawa. Ta ɗan buɗe ido ganin ƙarfe 10 saura 'yan mintuna. Ajiye wayar ta daidai sanda aka buɗe ƙofar ɗakin. Juya fuskar ta yi zuwa ɗaya side ɗin, duk da bata san waye ya buɗe ƙofar ba. Bayan wasu 'yan sakanni ta ga an kunna wutar ɗakin zuwa mai haske tar. Zagawa zuwa inda take facing a ɗakin suka haɗa ido. Ɗauke idon da ta yi, ta ji ya ce, "Ɗaki kike jiran a kawo miki dinner?" Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Cewa ne ina jin yunwa?" Bai tanka ta bai juya ya nufi ƙofa ya fita daga ɗakin, ya rufe ƙofar. Miƙewa ta zaune ta yi tagumi. Ta fi minti 30 a haka sai kuma ta jawo wayarta ta buɗe WhatsApp. DM ɗinta da je ta shiga, ta dinga kallon last message da ta ajiye masa da bai reply ba har yau. Hawaye ta ji ya cika idanta, jiki a sanye ta typing sunan da take kiransa, wato housemate, ta yi masa sending. Bayan wani ɗan lokaci ta kashe data ɗinta ta ajiye wayar, don bata ga alamar yana online ba. Komawa ta kwanta tana goge hawayen da suke sauka a idanta. Washe gari ya ƙarfe 12 da kusan rabi Khalisat na ɗaki bata fita ba. Tun da gari ya waye kafarta take ciwo, yasa ta ki sauka daga saman gadon. Banda wanka kawai da ta daure ta je ta yi, ta canza kayan jikinta. Tare da bata ciwon kafa ba idan tana period, sannan ya haɗe mata da ciwon baya. Tana ta kwance tana jiran zuwan Safiya. Dan tun da sassafe ta kira ta don yi mata korafin jiya ta yi tafiyar ta tana bacci babu ko sallama. Shine Safiya ta ce mata anjima za ta shigo da rana. Ƙofar ɗakin aka buɗe, ta yi saurin juyawa ta ba wa ƙofar baya, ta rufe ido. Dan tun bai shigo ɗakin ba ta san shi ne saboda ƙamshin turarensa. Ya zaga har inda take facing ya ce, "Tashi ki bar ɗakin nan, malama." Da fara ta yi niyyar yin kamar bacci take yi, amma jin da yanayin muryar da ya magana ya sa ta san ba da wasa yake ba. Ta buɗe idonta a hankali tana kallon sa. Sosai haɗe rai ya ce, "Ko baki ji bane? Kina tunanin zan iya jure ki dinga ɗaga min hankali a gidan nan? Ni ke tunanin zan kawo miki breakfast ɗaki? Ko kuma kin zo da mai miki girki da aikin gida ne daga Najeriya da zai dinga girka miki yana kawo miki ɗaki? Ko kuma ke jinjinniya ce? Wai ke tunanin zaki ɗora wayannan matsalolin naki anan?" Kin cewa komai tai. A fusace ce, "Ba ke jina ne?" Ɗauke kai tai, ta tura baki ta ce, "Ba na jin daɗi." Yi mata wani kallo ce, "Me yake damin ki?" Shiru ta take cewa komai. Yi mata tsawa ya ce, "Ke!" Kamar za ta yi kuka ta ce, "To wai ba cramps ba ne? Kafa ta ce take ciwo." Tana faɗin haka hawaye cika idanta. Ya ce, "To wa kika gaya wa? Ba ki da nan wayata ne? Tunda ke dai kin kasance cikin mutane masu tarin matsaloli. Duk sanda matsalar taki ta taso ai kina da namba ta." Ita dai ta shiru bata ce komai ba. Ya juya ya nufi bedroom ɗin da ke ɗakin. Yana fatan da maya kuma tana da visa. Da jirgi kawai zai biya mata da taho. Ko zai samu nutsuwar zuciya daga matsalolin yarinyar nan, dan ba zai iya ba. Gefe kawai zai koma ya zuba musu ido yana kallon gida. Bayan wani ɗan lokaci ya fito daga ban ɗakin yana kallon ta ya ce, "Ko ta so ma ba za ki iya zuwa ban ɗaki." Ta juya ta kalle sa. Ganin fuskarsa a dake, ta miƙe zaune, ta sauko da kafafunta daga saman gadon a hankali.
Daurewa ta za ta tashi, amma ta kasa miƙewa tsaye. Ya nufi inda take zaune ya haɗe rai. Ya miƙa mata hannu. Ɗauke kai ta ta miƙa masa nata hannun. Ta daure ta miƙe tsaye da taimakonsa. Daga nan kuma ta zame hannunta ta fara tafiya a hankali tana riƙe ƙugunta zuwa banɗakin. Ruwa mai zafi ba sosai ba ya cika mata a bathtub. Suna haɗa ido bayan ta shiga banɗakin ta kulle ƙofar. Ta ɗan ji sauƙi sosai bayan ta yi wankan. Bayan kusan minti 40 ta fito daga banɗakin, bayan ta maida kayan jikinta, don kar ma ta fito ɗaure da tawul ta gansa a ɗakin. Bata gansa a ɗakin ba sai tire ɗin abincin da ke ajiye akan kafet da fresh fruit a bowl. Wani kayan ta ɗauko a akwatinta. Bayan ta gama shafe-shafenta, ta saka kayan ta ɗau hularta ta saka. Abincin da aka ajiye mata ta buɗe, tana duba ta ko kaɗan ba shi da yawa, kamar da yadda Turawa ke cin abinci. Hakan ma ya yi mata, dan da yana da yawa ma bata san yadda za ta yi da shi ba. Tunda English breakfast ne da bai dame ta ba. Bacon da aka microwaving, sai omelette a gefe da ɗan slice na bread da aka yi toasting da sausage guda biyu. Sai haɗin salad madaidaici a wani bowl wanda iya olive oil aka yi drizzling aka yi. Ta ɗaukar liba da yake kan tray ɗin da gorar ruwa ta ajiye su a gefe, sannan ta fara haɗa shayi. Don haɗa gwangwanin madara da Milo da cube ɗin suga ya ajiye mata. Sai da ta yi breakfast ɗin sannan ta sha maganin. Iya apple kawai ta ci a fruit ɗin. Bayan kusan minti 15 ta miƙe za ta fita da tray ɗin. Idan ta ji sauƙin cramps ɗin, ta samu relief sosai. Tana sauka downstairs ta gansa zaune a falo yana kallon TV, lokaci ɗaya kuma yana operating wayarsa. Bai kalli direction ɗinta ba har ta wuce sa zuwa kitchen. Sannan ya juya ya bi ta da kallo har ta shiga kitchen ɗin. Bayan ta gama wanke kayan da ta kai kitchen, ta goge wajen sink ɗin, ta fito daga kitchen ɗin daidai sanda aka buɗe ƙofar falon da sallama. Suka yi ido huɗu da Safiya da ke leƙo cikin falon daga waje kamar mara gaskiya. Sai kuma ta shigo cikin falon don sun haɗa ido da AJ. Tana yaƙi haɗe da sosa ƙiya ta ce, "Good afternoon." Sau ɗaya kalle ta ya ɗauke kai ya ce, "Evening." Kalisa ta ji daɗin ganin friend ɗin nata. Ta ƙarasa har inda take ta ce, "Sannu da zuwa, Sophie." Hannunta ta kama zuwa sama. Ya bi su da kallon gefen ido yana ci gaba da danna wayarsa. Suna shiga ɗaki Kalisa ta kulle tana kallon ta. Ta ce, "Kawai sai ki tafi jiya baki tashe ni ba?" Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi da ki na kwana a rai, Kalisa. Kaina gaba ɗaya ya kasa sarrafa abin da kika gaya min jiya. Ganin abin da ke yi kamar a fim fa. Dama ana yi wa aure hijira daga kan wani zuwa kan wani?" Kalisa ta kamo hannunta murya a sanye ta ce, "Dan Allah kina ganin akwai mafitar da zaki bani akan wannan auren, Sophie? Wallahi har cikin raina ni dai bana son auren. Ni ban ce ina son sa ba, aka aura min shi. Asali ma ban sani ba. Dan babu wanda ya gaya min sai bayan auren da aka kai ni Bauchi na sani. Ba za mu taɓa jituwa da shi ba, Safiya. Saboda shi ɗin ba iri na ba ne, ni ma kuma ba irinsa bace. Na so a ce ma gidan Abdul na koma da wannan auren. Gaba ɗaya zuciyata ta karye." Tana kuka a hankali ta ƙare magana tana kallon Safiya. Safiya ta riƙe haɓa ta ce, "Gidan Abdul? Eh lallai, har yanzu baki da hankali. Kuma bana tunanin zaki. Wallahi ba dan housemate ba, da dai ki koma gidan Abdul gwaran miki AJ ɗin. Ki lallaba ki manage da shi, duk da kusan jirgi ɗaya kwaso su da Abdul ɗin. Kawai shi dai na san ba zai jibge ki yanda Abdul yake yi ba. Amma duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su. Shi wannan ga shege rainin hankali da mai da mutum ɗan iska. Kina ji fa yanzu na ce masa good afternoon, ya mai min da evening. Ƙarfe 5 rana ne evening ɗin idan ba wulaƙanci ba. Sau uku kenan yana min wannan iskancin a garin nan. Ina lissafawa bai sani ba. To wani irin al'amari ne wannan da har ya ji aka ɗaura aure da shi ne, Khalisat? Dan na san ba haka nan aka mai da auren kansa ba. Me san cin amanar dan uwansa ya karɓa auren ki da ya ba, ko da kuwa me ya faru? Ai ana barin halal ko dan kunya, kuma inda ya san housemate na bala'in sanki. Bai kamata ya amince da auren ki ba inda zuciya ɗaya yake zaune da shi. Gwara a ce guduwa mai aka neme sa aka rasa a duniyar, da wannan abin kunya, auren budurwar cousin ɗinsa. Yanzu da wani ido daga ke hashi za ku dinga kallon Yaya Jawad? Wata ran in ba mu hankali ba mu ganki da cikin AJ. Tabɗe jam, an ci amana ƙauna wallahi. Jiya da shock ɗin AJ na kwana a raina. Gashi na gansa a nitsa normal yana kallon ki a matsayin matarsa. Kar ki ce min kun ma kwana ɗaki ɗaya da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa za a yi ma housemate ɗinki haka? Bayan duk mun san irin azababban san da yake miki ke min haka. Duk wanda ma ya ausasa wannan auren da AJ bai san ganin je ne a doron ƙasa kawai wallahi. Shine ya fito wannan hanyar dan housemate ya haɗi zuciya ya mutu. Kin ga ai ba za a ce shi ya kashe shi ba. Kalisa ta fashe da kuka sosai. Ta tafi gefen gado ta zauna, ta kife kanta da fulo tana rera kuka. Tana jin zuciya tana mata zafi. Safiya ta zauna akan kujera ta rafka uban tagumi. Wato shi yasa take taima housemate Allah ya sanya alkhairi ya kula ta? Ashe ba shine mijin ba. Kai co. Wannan zababban ajiye zuciya Safiya ta sauke ta ce, "To me amfanin kuka kuma yanzu? Ai lokacin kuka ya wuce, cuta dai kamar an cuci housemate. Ke ma in yar halakce ai kamata yi ki gudu ki shiga duniya. Ki nuna biki na'am da auren ba. Ba dole a warware ba?"
In aka ga kin gudu? Ma'ana ba kya san auren? Wallahi na san hakke sai housemate ya jawo shinki, ba AJ kaɗai ba. Dan gani zai kin yi ma accepting ɗin auren. Tun daga shi kun taho Amurka. Kuma yanda nake ganin AJ, alamu sun nuna fashi yayi na'am da auren nan. Ya kuma karɓa da hannu bibbiyu abinsa. Wato ya samu tsuntsu daga sama gasasshe. Dama wa zai kalle ki ya ki amsa auren ki? Ita dai Kalisar bata ce komai ba, kuka kawai take yi sosai. Da ƙyar Safiya ta samu ta lallashe ta. Dan sai da suka fi minti 30 tana zaune kusa da ita tana lallashin ta. Daga ƙarshe ta daina kukan, cikin rawar murya ta ba Safiya labarin da abin da ya faru da dalilin mayar da auren kan AJ. Safiya ta yaka ta hangame baki tana kallon Kalisar da mugun mamaki. Can ta sauke ajiyar zuciya ta koma gefe ta kama kanta, don bata ma san me za ta ce ba kuma. Ashe dai uwar ɗin 'yar iska ce bata sani ba? Wajen ƙarfe 5:30 Kalisa ta raka Safiya za ta tafi. Shi ma dan ya musti ne yake da doka mata uban kira. Sosai idanuwan ta suka kumbura saboda kukan da ta sha. A daidai bakin ƙofar fita daga falon suka haɗu da AJ zai shigo. Safiya da ta koma gefe ta ƙiyar su haɗa ido tana so sa kai. Kalisa ta wani ɗauke kai bayan sun haɗa ido da shi. Ta koma gefe fuskar ta a ɗaure. Sai da ya shigo falon sannan Safiya ta yi masa sai da safe, ta yi ficewar ta daga falon tana zare ido. Ita dai Kalisa na biye da ita a baya tana tafiya a hankali. Bayan wasu 'yan mintuna Kalisa ta dawo falo bayan ta raka ta hagun lift ɗin da zai ɗauke ta. Sai ta same su a falon, alamar ita yake jira. Ya juya yana kallon ta a natse ya ce, "Ba na son ƙara ganin ta a gidan nan. In kina da wani abu da za ku tattauna da ita, ku tattauna a makaranta, amma ba a gidan nan ba." Kalisa ta wani kalle sa ta ce, "Bayan ita ina da wani ne a nan Maryland? Ita kaɗai nake da ita a garin nan, ba ni da kowa ni dai. Don haka wallahi sai ta zo gidan nan. Ai ba wajenka take zuwa ba, kuma ba dan kai take zuwa ba." Tana kaiwa nan ta nufi stairs kamar za ta tashi sama, fuskar ta a daure. Ya bi ta da kallo baya ko kiftawa har ta haura zama. Tunanin yadda zai yi maganin ta ya fara yi, can ya zauna akan kujera kamar mai wani nazari. Kalisan na komawa ɗakin ta ɗau wayar ta kunna data, ta shiga WhatsApp. Kamar yadda take expecting, housemate bai mata reply ɗin message ɗinta ba. Kuma status ya updating a WhatsApp. Kuka ta fara yi a hankali, ta ajiye wayar ta koma can gefen gado. Ta rungume hannunta, hawaye na ci gaba da zuba a idanta. Shikenan ita kuma haka rayuwarta zai kasance? Har abada ba ta da wata ta cewa akan kanta? Sai abin da aka yanke mata hukunci ko ya mata ko kar ya mata? Hakanan aka haɗa ta da Abdul ba tare da san ranta ba. Wannan bai isa bai turo ta makaranta wani ƙasa, shi ma ba tare da tana so ba. Kawai ta yi hakan ne don ta yi masa biyayya. Daga ƙarshe aka ɗora mata aure da shi ba tare da saninta ba. Sai da ta dawo ta tarar da hakan. Bayan duk bala'in da ta shiga a gidan Abdul, Allah ya kubuto da ita. Tun daga sannan dai tunanin yanzu ta sami ‘yancin kanta, za a bar ta yi wa kanta zaɓi. Ta zaɓi wanda ya dace da ita, sai gashi an ƙare mata wani auren ba tare da an damu ko za ta so ko ba za ta so ba. Kawai an hana ta ‘yancin da na yanke wa kanta hukunci a rayuwarta. Tunanin hakan ya saka ta kuka sosai, tana jin ba a kyauta mata ba. Ba a duba halin da za ta shiga ba. Sai wajen ƙarfe 8 Kalisa ta sauka daga saman gadon, ta shiga ban ɗaki don ta yi wanka. Bayan ta dawo ta ciro kayan da za ta saka. Jita ina ma zai kai ta apartment ɗinta kawai ta zaman ta ita kaɗai a can, don ji take a ranta ko ganinsa ba ta sanyi. Fuska a ɗaure kamar irin tana ganin sa ɗin nan. Ta gama shiryawa cike da jin haushinsa. Bayan ta gama ta zauna a gefen gado tana nazari. Ko dai kawai ta gaya masa ita mai da ita apartment ɗinta, ba ta son zama a nan. Tana cikin tunanin da message ya shigo wayarta. Ta jawo wayar tana duba message ɗin, ta ga lambar sa ne. Buɗe text ɗin ta yi, ta ga abin da aka rubuta. Ta ɓe baki ta mayar da wayar ta ajiye. Ta fi minti 10 a zaune kamar ba za ta tashi ba. Amma can ƙasan zuciyarta kuma tana shakka ya shigo ɗakin ya same ta. Miƙewa ta daga ƙarshe, fuskar ta ɗaure, ta nufi ƙofa ta buɗe. Ta fita daga ɗakin ta fara sauka downstairs. Ko ina ruwansa da zai dinga sata sai ta ci abinci? Tana tafiya a hankali ta shigo falon. Zaune ta same sa a falo da glass ɗin juice a gabansa. Yana kallon bal, ko kallon ta bai yi ba. Ita ma take kallon direction ɗinsa, fuskar ta babu fara'a ta nufi hanyar kicin. Sai a sanan ya bi ta da kallo. Ya ɗau glass ɗin juice ɗinsa yana sipping. Tana shiga kicin ɗin ta ga ba wani abinci. Ta maza ta abincin ya siyo ya ajiye mata. Ta bi baki dai ta haɗa hot chocolate. Kawai ta ɗibi cookies mai tsada da ta gani, sannan ta fito daga kicin ɗin. Da sauri ta juya za ta koma kicin ɗin bayan ta haɗa ido da ƙaton karen gidan. Karen na ƙyalla ido ya ganta kuwa, ya bi ta yana haushi a faɗace kamar ya ga wata halittar. Ta kurma wani ihu ta fasa shiga kicin ɗin, ta nufi dining area da sauri, jikinta yana rawa. Tana kallon karen, ta ajiye cup ɗin hannunta da cookies ɗin. Ai ko ya bi ta da gudu yana ci gaba da haushi. Gigicewa ta ta fashe da kuka sosai tana kallon AJ. Da idonsa ke kan TV yana shan juice kamar bai san abin da yake faruwa a falon ba. Zaga dining ɗin suka dinga yi da katon karen da bai fasa mata haushi mai gigita mutum ba. Cikin kuka tana kallon AJ ta ce, "Wayyo Allah na, yaya ka taimake ni, wallahi cizo na zai yi, wallahi cizo na zai yi idan baka zo ba."
AJ ya ƙi kallon inda take, ya dake yana kallon TV yana shan juice. Tsallan da ta ga karen yake kamar zai caku mota, ya saka ta tattara rigarta. Shi dai AJ ganin ta kawai yayi a gefensa kamar an jefo ta, tana neman hawa jikinsa. Dan karen sai da ya biyo ta hannan. Tura ta ya fara ya cike, baki da hankali ne? Me haka? Lokaci ɗaya na matsawa da sauri daga kusa da ita, yana saka fulo a tsakaninsu. Amma bata fasa riƙe sa ba, tana shige masa jiki. Hakan ya saka ya yunkura zai tashi daga wajen, amma ta ƙi sakin sa. Dan gamtar riƙe sa tana rusa kuka, tana ƙoƙarin hawa kansa. Shi kuma ya ƙi barin ta ya hakan. Bai san sanda ya haure karen ba daga kusa da su ya kora sa. Da gudu karen ya koma kusa da stairs, ya tsaya na kallon su, kuma bai daina haushi ba. AJ ya ɗau throw pillow ya jefa masa, ya bashi umarnin ya bar falon. Da gudu ko ya bar falon. Sai ya sannan AJ ya ƙara tura ta daga jikinsa. Saboda har lokacin a makale take da shi, amma ta ƙi yadda ta sake shi. Cikin kuka tana ɓoye fuskar ta jikinsa take cewa, "Wallahi cizo na zai yi, dan girman Allah ka rufa min asiri, ka kai ni sama kawai." Ganin ba sakinsa za ta yi ba, ya ƙyale ta kawai, ya ɗora mota ya ƙara volume ɗin TV don ma ya daina jin muryarta. Dan kanta ta nutsu bayan ta daina jin haushin karen. A hankali ta ɗago kanta daga jikinsa, tana bin falon da kallo. Hassan nan zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Ta fara matsawa daga kusa da shi, hawaye yana bin kuncinta. Cikin rawar murya ta ce, "Gaskiya baka da imani. Ban taɓa tunanin haka kake ba, kuma ni ba zan zauna a gidan nan da karen nan ba. Ka maida ni apartment ɗina kawai." A natse ya je ajiyar remote ɗin hannunsa ya ce, "Legend." Ta zaro ido ta fasa wani ihu ta ƙara shigewa jikinsa ta ce, "Dan girman Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri na, ka yi haƙuri, na tuba, wallahi ba zan sake ba. Ka yi haƙuri, na tuba, wallahi wasa nake." Yi mata kallon gefen ido. Muryar tana rawa ta marerece masa ta ƙara shige masa ta ce, "Dan Allah ka kai ni sama." Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 70. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.